Ya Ahmad, don Allah ka ɗaure mun kaina sosai.
Ki kwantar da hankali dan Allah. An ba mu gaisa ba, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya. Lafiya ƙalau. Ya sannu.
A'a, zauna zauna ka tashi. Ahmad, yana ka zauna a ɗaki kai kaɗai ka yi shiru, ka ɗaga kai sama, tunanin da kake, me yake faruwa?
Ba komai, kawai kwana biyu ne jikina bana ɗan jin daɗin shi.
Ahmad kenan. Forget not you are the only one I have a duniya nan. Inda wani abun da zai dame ka, to ni zai dame. Da ka faɗa min me ke damun ka.
Wallahi ba komai, kawai dai ɗan kwana biyun nan ne bana jin daɗi.
Kar ka manta, saboda ganin yanayinka ne yasa ya kamata a ce ina Singapore tun jiya. Ne a can da meeting, amma na haƙura don ganin yanayin jikinka. So in ka faɗa min gaskiya me ke faruwa, za mu nemi maganin abu.
Ai baba, ka je meeting ɗinka kawai, ni na ma warke wallahi, yanzu ba abin da yake damu.
To shikenan, ko ma me dai zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci zan gane. Ka je ka yi fresh up, ka ci abinci, ka canza kaya kafin dawo. Ba damuwa, zauna. Driver, kai ni office. Yawa. A me shi zan ɗinmu na yau ne?
Eh, muna da shaidu kamar haka: zuwa gidan marayu
Haka.
da kuma buɗe asibiti da taimakon da aka yi shirin za a bayar na makarantu.
Wannan gaskiya ne. To abin da za a yi, Alhaji, magana zuwa gidan marayun zan je. Magana zuwa buɗe asibitin zan je, amma maganan da za mu zauna da principal na wannan makarantar a bar shi sai gobe. Saboda ina da meeting da zan yi attending a daidai wannan lokacin.
Masha Allah.
Sai a yi cancel a mai da shi gobe.
Masha Allah.
Eh, it's alright. Ba damuwa. Eh, za mu je. Wato Alhaji Garba, abin da ya sa na ce ka zo. Ɗazu da ka zo ka fita, na daɗe ina dogon nazari. Wato Alhaji Garba, akwai abin da ke damuna, shi yasa ce bari in kira ji shawara. Na farko akan maganar ɗana ne Ahmad. Na biyu kuma akan maganar siyasa. Ahmad yanzu na rasa gane kansa kwata-kwata. Al'amuransa da ɗabi'unsa ya canja. Na rasa abin da ke damunsa, kuma na tambaye shi ya ƙi faɗa. Me ce shawarar ka?
Eh, na farko shawara ta, Alhaji, game da maganan Ahmad. Ka san halin yaran yanzu, sai dai a bi su a hankali. Ina ganin yadda za a iya samun maganin damuwarsa, sai mu bibiyi abokanansa. Idan aka bibiyi abokanansa, su ne za su iya gaya mana damuwoyinsa har a kai ga maganinsu.
Gaskiya ne, to maganar siyasa fa?
Mutane suna ta cewa in fito, in fito, in fito, ni kuma ka san siyasa baya raina. Ban da ra'ayi.
Alhaji, wani irin rufin asiri ne Allah bai maka ba? Ni ina ganin maganar siyasa a jingina ta gefe, saboda akwai wanda za su iya amfani da siyasa don cimma waɗansu burinsu ko wajen cin mutunci da sauransu. To me kake nema a duniyar nan wanda Allah bai baka? Saboda haka maganar siyasa a ajiye ta.
Gaskiya ne. Na gode da wannan shawara ta ka. Kuma insha Allah zan yi amfani da ita. Na gode.
Wannan shine dalilin da ya sa kika tsince ni a halin da nake ciki. Kuma sannan Allah ya haɗa ni da ke.
Ni ma ina farin ciki da Allah ya haɗa ni da kai, amma gaskiya ka san kar ka kuma kar ka sake.
Ba damuwa, insha Allah ba zan ƙara ba. Shikenan. Kai ba ka fushi. Ba ka fushi. Matsalar ba ji yake sosai ba sai na ƙwalla ne. Ba ka fushi!
Na Alhaji. Ya Alhaji. Ya Alhaji.
Kai ga ka da amfani.
Madam, madam. Ebe, ebe.
Kana ji?
Eh.
Za ka ba ta cek na naira miliyan 2. Kana ji?
Me ka ce?
Matsala ta da kai kenan. Ka dinga kula, me yasa kanka baya ja?
Ba na ji ka sosai.
Za ka ba ta cek na naira miliyan 2.
₦200 zan bata.
Ba 200 ba, 2 miliyon za ka ba ta cek. Ka gane? Miliyan 2, miliyan 2.
₦2 miliyan.
Eh, eh.
In bata. To shi ke.
Sai ta ɗan sai abin nan, sannan za ka ɗauke ta a mota. Za ka ɗauki mota, ka gane? Idan ka kai ta gida sai ka bar mata motar nata ne.
In sa ta tasi.
Ka ɗauki mota a nan gida.
Kai magana da ƙarfi Alhaji, ba na ji wallahi. Ina da matsalar kun.
Matsala ta da kai kenan, baka to ka rinka kallon baki na mana.
Ta ba Alhaji.
Ha? Ka ɗauki mota ka kai ta gida, idan ka kai ta gida ka bar mata motar na an bata ne.
In tafi da mota.
A'a, nata ne motan, nata eh eh
In ban mata shi. In ban mata shi to. Motar ta tafi da shi.
eh nata ne motan an bar mata.
Ka ba ta duka.
Eh.
To shi kenan.
Za ku iya tafiya. Sai dai ki yi a hankali don ba ji ba ne.
Madama. Kakai ce ta yake saka ke ta. Musamman da muke yi.
A hankali, ka tafi da ita a hankali ba.
Zuge ta.
A'a, ka tafi a hankali.
Mata zun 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 zun.
A'a, ka tafi a hankali, a hankali.
In zuge ta.
A'a, a hankali, a hankali.
In zuge mata kenan an kama Alaji. Zan ta ba ba Shi kenan Alaji to.
A'a, a hankali.
Zan kai ta makabarta.
Ni ban san damuwar baba da yawan wannan addini ba. Wahaltar da ni yake wallahi tallahi.
Ke in ban da rainin hankali ya za a yi ki kalle ni wai ki ce mun wai wannan gurgun wai shine yaron Dangote.
Wallahi anti da gaske nake gaya miki fa. Anti idan Allah zan miki ƙarya ne. Ga fa abubuwa biyu ƙwarara amma wai har yanzu kin ƙi yarda da ni. Ga mota ya bani, ga kuma cek ma ya bani, wai har yanzu kin ƙi yarda da ni. To wai anti, idan ba shi ba wai zai bani? Ina kike tunanin zan je na samu?
Gaskiya yaro yaro ne. Kawai dan an baki mota da wannan cek din shine kawai kika zamanto kin yadda cewa wai shine yaron waye waye. Ni fa ko kin ga kiran sunan mutumin nan da kika Alhaji Dangote, wallahi tallahi zai iya saki a damuwa. Ba ruwa na kin ganin nan duk sanin manya na ban isa in san inda aka kai ki ba balle in je in kwakulo ki. Na haka ki rufa ma kanki asiri, ki rufa min asiri, ina cikin rufin asirai na ki tona min.
Wallahi kar ki damu. Da idon ki zaki gani, zaki gani. Zaki ce na gaya miki. Za ki gani.
Ni dai bana son damuwa, bana son damuwa, wuce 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 ni ki min abin da zaki min. Bari yaron Aliko Dangote.
To shi kenan tun da kin ƙi yarda wallahi.
Anya.
Anti Minat. Anti Minat, ba wannan cek ɗin nawa ba ne da ya amarya bani da shi.
Shine menene?
Ba komai. Kawai dai dama na ce.
Yar kanwata kenan, karki wani damu. Kashin ne fa. Bana so ki je saboda ke kika je za a iya samun matsala. Ni kuwa kin ga na san sector commander. Baki da wani damuwa, amma ni ma din fa ba wai garanti ba ne. Kina jin nan da awa 2 baki ganni ba a biyo sau.
Ba ma abin da zai faru.
Allah ya sa bari in je in dawo.
In je raka ki.
Har da wani rakiya.
Eh mana. A'a, Anti Minat, ya dai na ganki haka kaman wata wacce baki ciro kuɗin ba. Lafiya ko?
Salma, kin tabbata wannan gurgun shi ya rubuta miki wannan cek ɗin?
Shi ne mana. Anti Salma, to zan miki ƙarya ne? Shi ne.
To na kashi.
To ina kuɗin? Da kuɗin kike?
Ke baki da hankali ne? Ya za in kama in tafi da kuɗi har naira miliyan 2 a cikin jakata sai ka ce wata mara hankali.
Ki haƙuri.
Za ki iya duba wayarki. Ƙila alert ya shigo. Na tura miki 200,000. Ke da san ba wani kuɗi kike kashewa sosai ba. Ai kuma dama saurayina ne ko?
Kutumelesi, ka duba wannan, a bani naira miliyan 2, ta ɗauki 200,000 tana bani. Wallahi ba zan yadda ba, wallahi ni ba.
Allah sarki duniya. Ni ma san tuna da budurwa ta da take kawai. Wallahi sai na aure ni ma.
Mansur, Mansur, Mansur.
Allah sarki rayuwa. Allah budurwa ta, wallahi sai an min aure. Wallahi sai ka min aure. Me ka fito ya ayyuka ta kare kawai a gidan nan. Wallahi sai ka min aure. Wallahi sai ka min aure. Wallahi sai an min aure. Ni ke a ce a min aure a gidan nan. Mata takwas za a aura min yau ɗin nan.
Salma, amma ki ce gidan mahaukata kika kawo mu.
Wallahi sai an min aure.
Ba ga miki mahaukaci ne ba, ko mahaukaci ba ne ba, kawai akwai yake sunan shi ba ka fushi.
Allah sai an min aure a gidan nan yau.
Gashi na ya zauna sai faman kuka yake ta shi shi kaɗai.
To bari ki gani mana. Ba ka fushi. Ba ka fushi.
Me ya da ke gidan nan? Kaga Hausawa, matsalar ku ke. In aka taimaka ku sai ku yi ta dawa. Ga shi kin kawo wata bayan ku tafi kawai bayan.
Ya haƙuri, ina yake?
Wane ne?
Oganka.
Me kika ce?
Oganka ina yake?
Wane?
Oganka mai gidanka.
Ba na ji wallahi.
Mai gidanka ina yake?
Ki ba na da ƙarfi kunne na da matsala.
Mai gidanka.
Yana me ya faru?
To ka kira min shi, ka ce na zo.
Me kika ce?
Ka kira min shi ka ce na zo.
In kira miki wa.
Mai gidanka.
Ki tafi da Allah, ki tafi kawai.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ki ban 5,000 to.
Zan baka.
Me kika ce?
Zan baka in ka dawo.
Wannan wace ce? An kin kawo yayarki ne, saboda banza ta faɗi.
Yayata ne.
To shi kenan. Shi kenan. Shi kenan. Na manta da kafina, kar su shanye mu.
To ɗauka.
Gida babu. Zan ce.
Ya haƙuri, zo mu je.
Anya wannan baya duka?
Ba a baya duka ba, mahaukaci ba ne.
Salma, kika ce nan ne gidan Ahmad?
Gidansa ne mana.
Gaskiya ban yadda ba.
To shi kenan, ai yanzu zai shigo ki gan shi.
An je kiransa.
In yanzu kya tabbatar.
Wallahi ta kama aure.
Girman ka yi yawa.
Ni kamun aure ka.
Waye ya zo yana nema na?
Mata takwas ya kamata ka aura min a rana ɗaya.
Mata takwas.
Mata takwas za ka aura min.
A wani addini?
Ni kamun aure kawai.
Dalla gafara. So.
Ko wannan za a bani. A bani wannan kawai in tafi da
Dalla ka mun shiru. Kai. Allah ikon Allah. Wato tsabar iskanci ma hula ta ka ɗauka kake amfani.
Mata takwas.
Ga hulanka hulana ne.
Wula ta wulan ka ne?
Eh man.
To bar min nan wajen. Ka bar nan, ka bar nan na ce.
Me ka ce? Ba na
Na ce ka bar nan.
Ba ka. Zan rama.
Na ce za ka rama.
Zan rama kawai.
Wallahi.
Ni zan rama.
Wannan ka ce.
A da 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 kawai.
Kai ne mai gidan. Shirman banza.
Baby.
Dalla gafara baby kuma. Kin san me kike waye baby?
Baby, kai haƙuri mana ko dan ɗan
Ke kar ki ƙara cewa baby. Wannan wani irin sabon rashin kunya ne. Waye bebin naki? Waye sweetheart ɗinki? Billahi azim kada in sake jin wannan magana ta fito da bakinki. In ba haka ba zan karta miki mugun rashin mutunci.
Haba sweetheart, dan Allah kai haƙuri. Ko dan ɗan little misunderstanding ɗin nan muka samu ne shi yasa kake min haka. Wallahi tallahi ina son ka, kawai na yi haka ne saboda in gane cewa ko kana so na da gaske. Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri, kai ka san ina son ka kawai.
Ikon Allah. Little misunderstanding. Wannan abun ne little misunderstanding. Wannan abun shine ƙaramin abu a wajenki. Wato da kin yi babban ma da shi kenan ma kashe ni ma zaki. Wannan ƙarami ne. To na gode wa Allah da bai fahimtar da ni babban ba, da bai nuna min babban ba. Kuma wallahi ina mai tabbatar miki ki tashi ki bar gidan nan kafin in kira karnuka su zo su ya galgala min ki.
Allah kar Allah ya sa kai haƙurin. Ana ta wani baka haƙuri, kai ɗin banza, kai ɗin hofi, kuma wallahi Allah da sai kuɗin nan ya ƙare, ke kuma zaki dawo gida ki same ni.
Ke?
Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai. Ba zan taɓa yafe maka irin wannan bakar yaudara da kamun ba.
Ke?
Ke kuma da ki dawo gida ki same ni. Wannan wani irin zalunci ne da mugunta. Mugayen banza, mugun hofi, kuma Allah da sai kuɗin nan ya ƙare.
Kuɗi kan aiko zubarwa za mu rinka yi, ai ba za su ƙare. Mu dinga ɗiba muna watsi da su ba za su ƙare. Ki duba wai mugu shine wai zai ce wani mugu saboda Allah.
Kar ka damu. Wallahi da gangan na kawo ta cikin gidan nan saboda ta zo ta yi nadaman abubuwan da ta aikata maka. Amma fa ka yi haƙuri.
Kin gane? Albishirinki. Ai ina mai tabbatar miki da cewa mun yi waya da dad ɗina jibi insha Allah in Allah kai mu zai dawo yana so kuma ya ganki.
Wow, ka ce zan haɗu da Dangote kenan.
A'a kai, me za ki ce Dangote? Ai ke baba ne ai. Ai babana babanki ne ai. Ai za ki ga baba kawai, wai kuma Dangote.
Haka ne, to kai haƙuri, zan haɗu da babanmu. Allah ya kawo shi lafiya.
Amin amin. Ikon Allah. Kin ga ma mutumiyar ba takalman ma daban-daban ta haɗa. Amma kuma na yi kuskure. Da na sani na haƙura na haɗa ta da baka biki. Kin ga sun yi macin.
Amma fa ko ba komai yaya ta ce fa, surukarka ce fa.
Sirka ina mutum ya tafi ce za ta sa polisa su mun kaza su mun kaza a ce sirka.
Lalle ke kuma ba ki da kirki. Ta yaya za ki tsani mutum ki ce miskini ne, gurgu ne, ba shi da abin hannun shi? Kuma yanzu dan kin zo kin gane yana da arziki ki ce shi kike so. Wannan ƙarya ne. Ahmad ba ke ke so ba, sai dai ya auri Salma, ke kuma ki je ki nemi wani.
To bari ki jin gaya miki, wallahi, tallahi, in har ba ni Ahmad zai aura ba, to ko ba zai auri Salma ba. Yaya za a yi ni da saurayina ƙanwata ta zo ta ƙwace min shi?
Wallahi baki isa ba. Ahmad Salma yake so kuma Salma zai aura, ke sai ki je ki nemi wani. Wannan ma ai mugunta ne.
Haka kika ce? Na ga alamar kamar ke ma kina tare da su ko? Ai ni a matsayina ta ƙawarki ina ce ko bayana za ki bi, amma tun da kin bi bayan su babu damuwa. Na gode da wannan shawara da kika bani. Za ki iya tattara tsimman rayuwarki ki yi gaba. Saboda ni ba yarinya ba ce, sauran abun ni na san me zan yi. Ki je ki wuce ki ɗauki gyalen ki tafi, na gode. Aikin banza, aikin wofi.
In ban da mugunta, ni bari ma in je in ɗauki waya in kira Salma tunda ta san in ɗan Dangote, ai ko motar siminti ne samu wallahi.
Anti Minat.
Talla sake ni! Munafuka kawai, azzaluma, ban taɓa sanin ke macuciya ba ce sai yanzu. Abin da zaki bin kenan, na je na ɗauko ki daga ƙauye, Na ciyar da ke, na shayar da ke, na baki sutura. Ki rasa da abin da zaki saka min sai auren saurayina? Ki rasa wanda zaki aura sai wanda nake so? Amma kin ban mamaki.
Minat kenan. Sai yanzu kika san da kina son shi? Sai yanzu ne? Ina son yake? Ina son yake a lokacin da kika ce in guje shi? Ina son yake a lokacin da kika nuna ba kya son shi? Ina son yake a lokacin da kike zage shi? Ina son yake a lokacin da kika nuna shi gurgu ne, talaka ne, matsiyaci? Lallai ma, wallahi, wallahi biki isa ba. Sai yanzu ne da kika ta ƙare miki tukunna zaki ce wai wani me kina mun surutun wai wani kina son shi kina me. Minat, kin yi sake, zakanya ta girma. Wallahi, wallahi biki isa ba. Da kin mun na baki girman ki a matsayin ki na yayata, amma a yanzu wallahi ƙarya kike yi. Wallahi, wallahi biki isa ki ce zaki raba ni da Ahmad ba. Sai na aure shi kuma mun zauna a cikin garin nan. Sai na auri ɗan gidan Dangote. Wataƙila za ki iya yin nadaman abin da kika aikata a baya. Ko da yake gashi ma a yanzu kin fara nadama. Don haka ina miki fatan alkhairi ko za ki iya samun wanda zai iya taimaka miki.
Allah taimaki mai. Allah taimaki mai. Allah sarki aljanna.
A za sai mu ci tare ai.
Na ji kamar ka ce in ci ne.
Ni ne na ce baka ci?
Wallahi kamar haka ne.
Tashi. Tashi ka tafi. Oh, baka ji abin da na ce ba? Tashi ka tafi.
In ƙarasa ci.
Kai wani irin idan mun banza ne.
Shi kenan mai. Ba an tafi da sauran saboda kai ya zama na da damuwa.
Oh. Allah ya sauke. To, a sani ma ko shirman sai je ne. To alhamdulillah na ji daɗin jin wannan magana. Salma, abin da nake so in faɗa miki, sake jiki ki da ni, ni ma'aikinki ne kamar yadda Ahmad nake uba a gare shi. Duk wani abin da ya dame ki, kina iya zuwa ki faɗa min. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba zan aika gidanku a sa ranar aurenku da Ahmad. Fata na dai in an yi auren nan Allah ya ba ku zaman lafiya da haƙuri da juna da jin tausayin juna. In kuka ji tausayin juna Allah zai ji tausayin ku. Wannan shine fata na a gare ku, kuma duk abin da ya faru zan ɗauki nauyin komai na maganar aure. Ba na son iyayenki su yi wahala.
Shikenan Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ahmad, sai ka raka ta ka dawo. Kasan jiya na dawo akwai 'yan wayoyi da zan ya kamata na amsa yanzu. Ba ka fushi!
Ya mai gida. Allah taimaki mai gida.
Yawa, ka je ka kawo min kofi.
Me ka ce?
Kofi!
To mai gida. Allah taimaki mai gida.
Kai da nace kawo min kofi ti, Ka je kamun ruwa da ko?
Na ji ka ce kofi, na ga kofi kuma da ruwa ake sha, shi sa ya ɗau gaba ɗaya.
To wai kai yaushe za ka yi hankali?
To bari can da koren da.
A'a, aje, aje kawai, aje.
Shi na.
A hammata kake samun ruwan da zan sha?
Ya kuri mai gida. Ya kuri mai gida.
Oh.
Allah wuce zuciyarka. Allah ya taimaki mai.
Ya shi kenan, je ka, je ka.
Na ce ba ni abu ne kuma.
Eh, babu.
Ban ci ba ma.
A'a, babu.
Bai kace.
Eh, na ce babu.
To shi kenan.
Eh.
Kwanta ne.
Me za ka mun?
To shi ke.
Ah, na ga wanda baka fushi da zaman mutum.